Ina za ka je kuma?
Baba, ina yini?
Ke, ke, waye baba? Babanki na gida, wannan nan ne kawai dai. Kar ki ƙara gani shi.
Kai, ni ba mahaifinka bane?
Da ba?
Da.
Da ne da Allah. Kina a kana ji na? Abin da nake so da kai da Allah, tunda Allah ya saka mahaifiyata ta rasu, sai kai kai kaɗai ta ba mu. Dan Allah dan Allah, wannan na kawo zan aura, kuma gidan nan na aji. Saboda haka ka ɗebo kayan ka ka tattaro ka koma ɗakin wasu. Zan yi aure ne a cikin gidan. Yawwa.
Kai, yanzu da raina kake cewa in kwaso kayana ni da gidana dawo soro, kai ka kai ko ka daina wannan shaye-shaye, tunda wannan shaye-shayen ya sa baka gani na da mutunci.
Baby, don't worry, wannan tsoho ne. Na da ne.
Wannan mahaifinka ba ne?
Wallahi na da ne. Eh to, mahaifina ne.
Ni na haife shi wannan, ni na haife shi.
Wallahi.
Wannan Gumin da ya sa da wahalar da na sha wannan, dama ka ga Allah ya jirkinta ma abu, ka rinka tsayawa ka dage, ka dage cikin dare, ka hana idan ka bacci, kai ta kwa kai.
Na ne da ba.
Allah ne ya shirya mu.
Baba, ai kai ne idan kun ci zamanin ku ya kamata a ce kuna kan matsawa kuna ba wa yara guri.
Yawwa baby.
Oke, ke ma kin goyi bayan in kwashe kayana daga cikin gidan ku ku shiga ko?
Yanzu.
To ai tunda baka wula ba ko ya kamata ka dan
Baby, zo mu shiga.
Kai, wallahi ba inda za ka shiga. Sannan kuma na ma doka da shigowa gidan nan. Gado na ma zan gaya wa ma liman cewa baka daga cikin waɗanda za su ci gado na. Wanda na mutu a sayar da gidan, a sai a butoci a raba wa makota.
To wallahi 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 Allah baka isa ba. Sai ka koma ɗakin su, mu ni da ita za mu tare a ciki. Wallahi da Allah ita zan ajiye a ciki. Ke da Allah zo mu shiga da Allah.
Ya! Kaga ya riƙe ya riƙe me kan kangaru. Kiki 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 ta shige ciki. To Allah sa ya banka miki cuta ma. Mu ga yadda za a yi. Ni kaina kina ganin gemunsa da wannan ɗin nan na san cewa akwai matsala wallahi. Salamu alaikum.
Alaikum salam malam.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ai ban san kai bane.
Wallahi ne nan ka danne na.
To ka san rabon mu da kai mun dan kwana biyu.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi ya bai yaran nan ne ko?
Wallahi to dama dai shine dai abin da yake tafa da ni. Duk da dai mun daɗe ba mu haɗu ba, ya kamata mu yi zumunci. To amma kuma sai zumuncin ya haɗe biyu.
Gaskiya ne.
Ga matsalar wannan yaro da i jawo mun abin faɗe a gari. Ban ji daɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Shi ne nace bara in biyo.
Eh, ai ka san dama irin wannan ya kamata a ce sai manya sun zo sun sa baki sannan ta koma ɗakin.
Wannan gaskiya. Wannan haka yake.
Amma tun da har shi ya koro ta, ya kamata a ce sai ka zo.
Wannan gaskiya ne.
Eh, mu kuma bai kamata mu tuntube ka da magana ba saboda ka san amma ba za ka ji dai abin da yake faruwa daga bakinta. Maryam!
Na'am.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya haƙuri kuma.
To,
Ƙara ne haƙuri, kin ji?
Yanzu dai an zo an nema a bayan da ke ɗaki. Saboda kin san shi baban nasa mutumin kirki. Yaron ne dai an haifi ɗa ba a san wannan ɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Haka ake fama da yaran Eh, sai haƙuri.
Yaran zamani ke.
Eh, to amma kin ce me ya fi miki ba kya so, me ya fi miki ne?
Ai gaskiya yana yin baba abin da baya
To,
ba abinci, duka, ya kulle na a ɗaki, zagin uwa uba, ba safe ba rana.
Ka ji Ka ji abin da
Allah sarki. Allah sarki yan nan. Allah sarki yan nan. Ki haƙuri. Rashin abinci wannan kawai wani hali ne irin na yaran zamani. Amma abinci a gidanmu a ce babu abinci, wannan bai kyauta mana ba.
Ka ji fa.
To, dan duka, dan wannan da wannan, dan ni kaina nan a matsayina na mahaifinsa, to haka yake ta azabtar da ni. Wani abun in ba kamar kai da ake tare ba, to bai kamata a ce ana faɗa ba, saboda kan mutum yake daɓa wa kansa da kansa wuka a ciki. Don haka Ga duka, ga kuma ba da abinci, domin wannan haka halinsa yake.
Ban fahimce ka ba.
Ni karan kaina nan a matsayina na mahaifinsa ban tsira ba, ban tsira ba nan kwa duka.
A to kaga ai ba ta kowa ba ke.
To ai
Ke mai da jakanki ma da zan ce ki koma a.
A
Ma tabbatar cewa duka akwai duka, ga ba da abinci ga duka.
To kaga dai yanzu dai kaga dai da ɗangi shi na shigo gidan nan. To wallahi shi ne nan. Shi ne nan in wannan targaɗe yanzu sanadin kafa ta ɗaya ta makale.
Subhanallah.
Wallahi malam.
Za mu sanya za ke koma.
A'a yan nan.
Ya ki koma cikin gida na ce ai.
A dubi daraja ta ka a dube shi yan nan.
Baba.
Malam.
To bara raka kawai.
To malam.
Basir shawara mace mai maganin da take son haihuwa. Ah, bai Allah, barka dai. Ya gari? Ai mace mai juna biyu, Allah ne ya subhanahu wata'ala dai da farko yana ƙaunar ki, domin tunda Allah ya sa kika gamdakatar da ni, kika haɗu da Dr. Alhaji ke Sara mai maganin gargajiya, wallahi kakaki ta yanke saƙa. Eh, wato ni da nan mai maganin gargajiyar da baiwa Allah kina da daɗin.
Wai malam, ta aka yi maka bani da lafiya ne?
To, na farko dai idan kina ma da sanyi, kin san shi sanyi ana ɗebo shi daga gidajen gada karuwai. Yawwa, a nan sanyi ifi kammaluwa. Yawwa, ko da a ce tsugunawa kika yi fitsari, sukari guda guda yake zuba. To ni na da maganin sa.
Dan Allah malam, dakata.
To.
Ya ina mata aure zaka zo ka tare ni a kan titi ka dinga min maganganun banza ne, eh?
Yawwa, idan kin taba zubar da ciki ko da ya kaso 15 abortion kenan. A saka miki karafuna a zubar da shi. To in Allah ya da ni ina da maganin zubar da ciki yanzu yanzu nan. Baiwa Allah, ko ni ne ya kunduma miki ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, da farko dai ni dai ko da a ce muka mijinki ne nan wajajen nan ike yin ciwo, wani dadiranki ya ta karkare ya afka miki naushi a gefen muka ya ko ta kike da nan, to akwai maganin sa. Idan kuma kina kwance da daddare kina mugayen mafarke mafarke, wani lokacin ki ji kin kawo, wani lokacin ki ji baki kawo ba. Baiwa Allah, kin ga ki kwantar da hankalinki, idan ma dadiranki ne ya guje ki, ni ina da samu samu in ma samu aka bai daina zuwa gurinki, to akwai maganin sa nan. Yawwa, sannan kuma kin ga baiwa Allah dai na hararata, na san ki a lamba 10 a Ibedi, wallahi na san ki ce.
Baki ne.
To.
Ba na son rashin mutunci, bari in kira mutu na yanzu ne ya mini magani. Kai, ya zaka raina mana hankali ka dinga min maganganun banza?
Kin ga idan ba ki da kwastoma, kin fito bakin titi ne yin gudu evening, ba ki samu kwastoma ba, to akwai maganin da zaki turara ki haka a bakin titi, amma yake canza design ɗinki. Yawwa.
Wallahi wani ne kaga ya zo yana ta faman mun.
Baiwa Allah, baiwa Allah, baiwa Allah.
Ina gurin da
Idan short time ne kike so ko kwanan gida?
Shikenan, shikenan, wallahi sai maganganun banza yake mun, kaga shi.
Kwarai kuwa. Eh, na gani. Kin ga dan Allah dan Annabi ba na san alaye. Na fa san ki fa wallahi sosai. A lamba 10 Sani Giwa Road. Mun taɓa kwana da ke kwana 3 a hotel. Kwanan mu 3 da ke wallahi.
Ni ɗin?
Ke ce wallahi. Karki mun wani alaye, yawwa, saboda haka ni ina da maganin dadiraye. In dadiranki ne ya gudu, ki mun bayani sai in baki magani. Allah zai sauwaƙe miki. Ai cuta ce dadiro. Yawwa. Baiwa Allah, baiwa Allah, idan ƙyas sai da ke kin ga in mun bayani tiriyan tiriyan, ina da maganin ƙyas wallahi a jakan nan. Yawwa, na ga ki dukkin mukin wani kwakko ne wallahi. Idan ƙyas ce take damun ki, kuma na taɓa ganin ki a lamba 10 sanya olu, wallahi tallahi ke ce a gidan gala na da Abba Mago. Kware kuwa, na taɓa ganin ki kuma gidan Murtala Sumwal.
To Allah ya tona a Na zo na kama ka kuma na ji ka faɗi wani abu da nake zargi a kanka.
Ke ce wallahi. Ba Allah, wannan 'yar uwarka ce? Ko kuma dai short time ka gani jadiro?
Wannan iyali na ce.
Da.
Kuma na ji ka ce ka santa a Sabon Gari.
Wallahi tallahi ƙarya yake.
Ƙarya kike yi.
Ita ce.
Bini bini unguwa, bini bini unguwa, duk wani ɗan kabu kabu ya gane ki.
Wallahi ita ce wallahi.
Ai zuba miki ido ne na ga ina za ki je. Don haka na sauwaƙe miki. Wallahi na
Alhamdulillah, to daga nan sai Sabon Gari wallahi.
Me gida, wallahi tallahi ƙarya yake.
Rabu da shi, zo mu tafi, kin ga.
Ke tashi ki bani guri.
La ilaha illallah.
Kai kuma
Kaga Ladabin 'yar kunama karuwa.
Allah ya yi su tsakani na.
Kai kuma ka rasa wanda zaka je ka kai Sabon Gari sai iyali na.
Ba Allah. Wannan dama iyalinka ce?
Iyali na ce.
Wallahi ba Allah, na taɓa haɗuwa da ita a gadon karuwa. So uku ina short time da ita wallahi.
Wannan din?
Wannan ɗin, ita wannan ɗin, so uku ina short time da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan yarinya da kake gani. Ka je an ma gwadin HIV? What? To wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya, to tana da S.
Eh, gwara in gaya ma gaskiya, in ma maganin za ka karɓa, ina da shi a jakata.
Allah ko? Haɗa mun dos ɗin, haɗa mun dos.
Wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya to kana da S.
Amma
Ban Allah.
Kai ba ga S ɗin nan.
Ban Allah.
Kai W ce ma da kai.
Ka san ita S idan ta so ta ma lalata, sai ta fara kumbura ka. Sai ta kumbura kai sintim, wallahi Allah S ce da kai.
Ka ce wata ran ina tafiya dai a ji dam.
Ka fashe.
Na fashe.
Ita ce wallahi, S ce.
Allah.
Allah, S ce.
Wallahi ga bayana nan ma.
Ai da ganin wannan yarinya.
Bayana duk a riƙe yake wallahi.
Nan wajejen nan ko?
Eh, nan.
Wallahi S ce wallahi. Wallahi S ce, gashi nan na gani. Ga ta nan a gefen kunnen ka ma.
Subhanallah.
Wallahi S ce. Ba Allah na baka lafiya an ba karɓi maganin ba.
A'a. Ai sai na rama.
Me za ka rama? Ban Allah.
A banza za ka gama wannan abubuwan.
Ban gane ba, ko ka canza sana'a ne? Da kace ne maka lalime ni ta baya. Ban ka gane ba.
A'a, ni ba halina bane. Kuma an shaide ni, an san ni bana irin wannan.
Yawwa.
Amma muka je junction din El Dorado sai na bada farashi.
Za ka rama. Oh.
Sai na bada kai sari.
Ni din da kai Ai to.
Wallahi. Eh, ka san masu basilin ma da suka zo gwaji. A nan aka fara testing din shi.
Ye!
Eh.
Yanzu El Dorado za ka kai ni?
A ya wuce wani.
Ba Allah, dan Allah ya haƙuri.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Muhammadu manzon Allah.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Allah, dan Allah.
Allah sai an rama mu.
Yanzu sai ka kai ni El Dorado.
Ko kuma bara in kira ma mai wakili.
To.
Eh, mai wakili ma shi kaga. Mai wakili tsaf zai iya da kai wallahi.
Inna lillahi wa
Eh wallahi. Tun daga siyasa nan ta mutu. Tun da dama wa'annan irin kaga mutum ya bakin jini sosai ana jifai. Sai kaga ya shiga wata ƙungiya. Wai ita mai a baya.
Wannan.
Eh, kai. What? Wai ina Abu? Yi sauri mu tafi Abuja saboda jirgin na ya kusa tashi ko?
Eh wallahi. Ranka ya daɗe.
Sannu yan mata. Na gajiya. Ba gajiya, ya kike? Kai. Ai wani muke jira da Allah, ina ne gidan Alhaji Fahad mai visa?
Oh, a nan kuma?
Eh, na ga uwaran da muka zo sanda aka sauke ni na da daga Ingila. Da daddare mun yi dare, sai da yake gurin a jirgi muke, yake nuna min irin nan layin. What? Yace wa a nan gidansa yake. Yanzu passport nake so a buga min, zan tafi Italy.
Daga sama yake nuna maka.
Ah, to ku matsalar ku kenan. Matan da ba su saba shiga jirgi ba, sai su zaci cewa an ka shiga jirgi za ka ga bambanci tsakanin sama da ƙasa.
Haka ne wallahi Alhaji.
Ai babu bambanci. Muna cikin jirgi ya nuna mun unguwarsu, shine yanzu da na zo kin ga wannan motar ma zan iya ban miki ita wallahi.
Allah.
Allah in aka samu biyan buƙata.
Yanzu wannan motar
Alhaji, wannan miliyan 5 ɗin da ka ce a bawa.
Wannan ka ƙyale ta. So nake mu sami yara yan ƙanana mu raba musu 5,000 5,000. Mutane ba su san darajar yara ƙanana ba ne.
Sarki.
Inda za ka rinka faranta wa yaro ɗan ƙanƙani, da in ka ga yadda za ka rinka samun albarkaci albarkaci da kaɗan kaɗan ya ka tafi shugaban ƙasa. Janar Malam Muhammadu Buhari tun yana ƙarami ke sadakar kunu.
Haka ne wallahi.
Shi sa da Allah ya tashi sai ya ba shugaban ƙasa.
Haka ne Alhaji, haka ne alhajin Allah.
Kin gane? Da yake ni ban fiye zama a Najeriya ba. Wannan kuma shine babban yaro. Da ya so yi takara a garin nan. Ya fito gwamna, sai na ce bari a hankali wanda ka rinka biye min biyayya, mu rinka shiga gari gari muna dan business da kai tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka fi samu.
Hakan yana da kyau.
Me sunan ki da Allah?
Ni? Suna na Sumayya.
Kai, da Allah ka mana shiru. Ya kake bata mana lissafi? Muna bayani kana mana wannan. Haba da Allah. Kin san mutane in sanyi ya dan kada aka yi zafi, sai ka ga mai hankali ya zare wallahi. Sai ka ji yana tafiya yi kadai yana kyakkyar ma. Me kika ce? Kai, wallahi zaka ci ubanka. Ka dame ni da Allah.
Ah, ka rabu da shi ma.
Ah, matsalar talaka kenan.
Matsalar talakawa kenan.
Matsalar talaka.
Allah Ubangiji ba kwa guri talakawa, sannu talaka.
Kina ji?
Sannu talaka.
Abin da ya sa kika ga na miki magana, na ga kin mun kalar wata mawaƙiya a Indonesia. Da na je ne mata likin ya kai miliyan 55 a kuɗin Najeriya. Daga ta burge ni, na ce ke wannan kamata yi wannan in ta samu daɗi ta ci abinci ta ƙoshi, wallahi kyakkyawa za a yi. To ke ma sai na ganki in kika ci abinci kika ƙoshi, wallahi wannan sai kin fi kowa kyau a duniya. Ko ba haka ba?
Haka ne alhajin Allah, haka ne wallahi.
Ina waya ta take?
Salamu alaikum. Dangote. Yanzu na yi tafiya, ina Najeriya. Yanzu abin da nake so da kai, kai min taking over ɗin kasuwanci na na Pakistan. Ka taho kai ma? To koma za koma ta kama ka wallahi. Eh, sai ka koma. Ka koma, zan ma waya in ka koma. In ka koma kan sai ka mun waya. Sannu fa. Ko wani guri za ki je hin baki direba ya kai ki wani gurin. Ko?
Ina mota?
Ai kin ga irin wannan motocin yawanci saboda masu zuwa 'yan ƙananan gurare haka, siyan biskit, siyan madara, siyan Milo muke amfani da ita.
Haka ne Alhaji, wallahi.
Ai ki kwantar da hankalinki, wannan mahin ban muke ta wallahi. Wallahi tallahi ban muke ta.
Hakan yana da kyau. Ta so mu tafi, direba.
Eh?
Zo mu tafi.
Ba ta ku yawwa.
Danna mutane ba daidai ba. An gaya ma mota hajiya ce tun a nake ma bayani ka ki.
Au, wallahi irin tawa ce. Oh, ba wannan layin muka shigo ba, ashe wancan layin ne. Kai, mu tafi.
To, ka tafi ka ba mu.
Eh, ba nan layin bane ko dama wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka fa dawo. Ka dawo. Ka gane abin da ya sa na ɗauko? Na ji duk unguwar nan ana share kan share kan.
Wallahi.
Baban soyayya, in dai soyayya ce a neme ka an samu.
Ta nan ne qualifying.
Yawwa, ina so ka tsara wannan yarinya.
Wannan yarinya.
Eh, na daɗe ina son ta, sai na yi uwa in zo sai in koma, uwa in zo sai in koma. Saboda ka san yaran zamani.
A dai kwa kuɗi a hannun ka ko?
A ni dai ka tsara, in ka tsara ta ta tsaru, in dai na tabbatar da tana so na, kai ma buƙatar ka za ta biya.
Ba matsala, ba shi kan kira. Ko kuma dai kan shiga su bige ko ka Kai, zo ka kira mana, zo kai.
Salamu alaikum.
Maza je ka kira da ka ce ana kiran Sumayya. Kaga. Idan ka je ka ce Sumayya ki shago. Eh, eh, maza.
To gyara min, ya kamata in yi wa malam malam.
Ka daina buɗe haka sai ta ce kana da tumbi.
Yau.
Ka dan yi haka, ka dan matse shi.
Ɓoye shi.
Eh, dan ɓoye. To yawwa. Yaro, ya sunan ka ne?
Bai fito ba haka tafi ko?
Eh, bai fito ba.
Haka zan yi.
Eh.
Kuma kan wani ya goga mun abu ta baya.
Ai ka san na unguwar su mutanen kirki ne.
Eh to.
Ba sa irin wannan goge-gogen ba sanar da Wallahi mutanen kirki ne.
To. Eh, dai ni na yi haka na guje wa meye kai da jisilin.
Abu alaikum salam. Ah, what? Gimbiya sarautar mata. Duk ta inda kike burge ni, duk inda na ganki sai in ganki. Well, duk unguwan nan ba mai kyau kamar ki. Wato, wannan ban Allah ya kai. Wallahi kanin ki ba ne. So sai na ce tunda Allah ya sa Allah ya haɗa jini na nake duk da na ga jikin gifta ki wuce sai na ji ina son ki a zuciyata. Na ce wannan ne a yi magana auren gaba ɗaya. To.
Haka muka yi da kai. Kai, in ban ci ubanka ba shege. Baiwa Allah, na daɗe ina ganin ki. Wallahi na ji kin sace zuciyata, kuma na ji ba zan iya haƙurin jimiri ga wani ya zo ya ɗauke ki ba.
Kin gamsu?
Saboda mahaifinki mutumin kirki ne. Mun yi mu'amala da mu'amaloli da shi. Yasa na ga ya kamata a ce ke ma kin shiga daga ciki kin zama irin arziki.
Kai da Allah ka dubi kamata kamar ka zo ka ce wai wani kana so na? Duk karatun nan da tarin ilimin nan da ne a London fa ne karatu fa, amma kamar ka zo ka ce wai kana so na?
Sai da na ce ma ka bar da ita, sai da na ce ma ka bar da ita, in tsara ma ita. Kai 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 kai, sai nan dai ka je yadda take zagin ka. What? Wai
Kan na ƙara jin irin wannan ko akan hanya ka ƙara nuna ka sani.
Watanni dai ban yi ba.
Wai ka je ka yi zubi da botiki ba?
Ya yi zubi da bokiti.
Wai zubin botar.
Ai ka bokiti sai dai ba.
Wai kamar bututu.
Ke ki duba kika ga gaba ɗaya wannan ma an taimake ki ma wallahi Allah. Yadda kika san ya duba zubin ta yawa an yi wa biri sitati, amma wai ana a rufa miki asiri. Kowa ya gani ya san ba yunwa. Nan gaba fa a ƙasar nan sai ana mai zai an zo zaɓe a ce a zaɓi wanda ba yunwa.
Da ka gan shi sai aiki.
Don Allah ka mishi kumburin sanyi ne fa, ba wani abu ba fa.
Sanyi. Wallahi hasada ce. Ka san mutum in Allah ya ma baiwa sai ka samo masu yi ma hasada. In ka rasa ka biya da kuɗin ka ce da Allah ku rinka, in kun ga na yi kaza ku rinka hasada, shine zaka ci gaba.
Ya isa haka. Ni yanzu ba na son ƙofar gidan nan. Ni yanzu idan abokanai na ma suka zo suka rufe a ƙofar gidan nan, ai kunya za ka bani.
Allah ku.
Ka gani, Allah shi ƙara. Wallahi ka ɗauko da ma aikin kuɗi na fara har na ci 3,000 a cikin kuɗin. Sai ka dakatar da ni.
Ko sisi ban baya.
Wallahi sai ka dakatar da ni.
Ko sisi.
Jiran da nake mai kai ka gama ka sallame ni.
Ko sisi ita ma Tsotsayi ne Allah ya sa ya kare.
Wallahi tallahi.
In banda ma tsotsayi.
Tunda na riga na zo.
Wannan ni ban ma san haka take ba wallahi da na zo. Wallahi da na zo na ganta ma a yunwa ce ma a jikinta. Allah eh ba na ban ma ba na yi.
Ka ban min ita?
Eh, na ban ma ita.
To Alhaji, na gode.
Eh, na ban ma.
Allah ya na gode ma da ka tafi ko kwandala baka ban ba. A baby, ke ma in ban da ke kya je ki je ki ɗauko zubin wasu zubin kwaɗe kwaɗe, shi ba kwaɗo ba, shi ba kuɗi. Wallahi tallahi gashi nan dai kin je kin ɗauko wani ƙaton mutum, ina jin ya saba zuwa gunki yadda aka yi. Wallahi tallahi wannan mutumin bai daidai da ke ba. So ne kawai tunda Allah ya saka ni yanzu babanmu ya yi screening, aka gama komai, aka yi lissafi, za a kai ni ABU Zaria.
Eh. Kana da mota ne? Kana ina?
Da ita za mu je cilin yau. Ki taɓa zuwa Sabon Gari?
Yanzu kana ina? Kaga. Dakata. Ba na son irin wannan ƙananan ƙananan iska. Da Allah.
Au, ni ma, ni ma.
Da Allah
Ikon Allah. Yarinyar nan ashe ba ya arziki ba ce. Wallahi tallahi shi ya rufa kansa asiri ya tafi, ni ga hidda ta ce min kam ko kwaman ta tsine min, wallahi wallahi ta tsine min.
Zan yi farin ciki in yi murna saboda zan fi kowa murna a ce kina suna fiye da
Kai ubanka. Wannan wanda kato kika kama har zance ma ya bar waje, zance ya bar dare. Da yammaci za ka zo ka sa yarinya ta a tsakar gida kana tsara. Dan gidan uban waye kai? Dan uban waye kai?
Dan gidan Alhaji Bukar.
Alhaji Bakar. Wani Alhaji Bakar?
Alhaji Bukar da wannan na nan baya.
Ni na ruwa na da Alhaji. Kowa ya kaji Alhaji Alhaji sai ka da shi abu ne makokwara sai ka ga harkar iska ce. Kar ki ƙara kawo irin wahala. Wannan yanzu kayan da kika saka kina ganin wannan ba wahalar tukewa za su yi ba wallahi. Ko baki ji abin da na gaya miki ba?
Na ce baba, ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai, ni ban zo don ɓata maka rai ba. Ga wayannan.
To.
Na barka lafiya.
A'a, tsaya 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 yaro. Irin wannan suna shigowa abu yakan kama ai kuma kaga harka sai ni na samu sana'a. Ai ban fahimce ka ba yaro. Ka san wasu suke bata wasu.
Wallahi tallahi.
Amma abin da nake so da kai, tunda har abin nan ka san jinkiri sai ya kawo rabon wasu. Ka san kuma talaka da naci, talaka da kwakwafi. Yanzu ya ga wani talakan ya tofe ta gaba ɗaya sai ya haɗa mun ni da kai ma in kasa baka kai ba talaka wannan.
Gaskiya.
Ai tsaya za ka yi kira wani yana za a ɗaura aure.
A'a baba.
Na'am.
Ai ka bari sai na fara sanarwa da gida tukuna.
Malam, duk wanda ya ganka mai hankali ne. Ka isa magana aure ko a ina ya magana aure da kai. Kawai bayani. Yawwa yawwa. Ina gajiya. Ba gajiya. Ba Allah salati 10 da annabi.
Baba.
Kaga, kaga, duk abin da kuke ina ji.
Baba, ya wurin za a ɗaura yanzu.
Eh, ke waki, waki.
Ke da maza suke wahala.
Ah, ni yanzu da ƙyar biya min kuɗin karatu. Kuma ke kin sa mijin auren an zo za a yi tuwo na mai na yanzu za a ɗaura auren nan yanzu yanzu.
Shi ne.
Kai. An gama.
Salati 10 da annabi.
Ah, baba, baba.
Na?
Tsaya mana baba. Tsaya baba.
Tsaya to.
Na ce ka san baban namu ne.
Sallallahu alaihi wa
Baba.
A abin
Salati 10 da annabi.
Ba Allah.
Na.
Ai yanzu za ku tafi. Yanzu za a ɗauko kayanta. An gama komai.
Na baka amana.
An baka.
Na baka amana.
Ke.
Ka riƙe amana.
Je ki muje na ce.
Baba.
Muje na ce miki a.
Ayi addu'a. Ayi
An yi an yi ai an Je ki na ce miki.
Baba. Baba. Baba.
Zan kawo kayan. Muje. Ai an gama. An gama.
Shikenan. Alhamdulillah. Ai in ba mun yi haka ba, wallahi sai ka ga wani talakan yayi wob da ita. Wanda mu da muka ganka da ɗan goshin arziki, wanda mu wob da kai wallahi. Allah wallahi. Ya riƙe da muka je gurin Malam Iro gun addu'a aka je aka yi ta cewa ba ta shiga ba, ba ta shiga.